To labaran na yanzu yanzu za ji cewar ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Kotu za ta yanke hukunci kan ƙarar da Ganduje shigar neman a hana yi masa bincike kan faifan bidiyon dala ranar 22 ga Satumbar bana. Ana ci gaba da yin Allah wadai kan matakin da jami'an tsaron farin kaya disa suka ɗauka na sake kama dakataccen gwamnan bankin ƙasa Emefiele. Da ƙetare kuwa an samu waɗanda suka kai harin bam a Brazil da aikata laifi bayan ɗaukar tsawon lokaci ana shari'a. Jama'a salamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba ta bawa ranar samu 7 ga watan Muharram shekara 1000 ko kuma 8 kenan ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 26 kenan ga watan Yuli na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani sakamakon ƙin biyan ta haƙoƙinta na alawus da kuma sauran wasu buƙatu. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Oji Emeka Innocent shine ya bada sanarwar shiga yajin aikin a daren jiya, jim kaɗan bayan kammala zaman kolin ƙungiyar a jihar Legas. Ya ce za su fara yajin aikin ne daga tsakar daren yau, inda ya bayyana buƙatun da suka nema gwamnati ta biya musu, wanda ya haɗa da biyan sa alawus na ɗaukar horo. Sauran buƙatun sun haɗa da kuɗaɗen arrears da kuma sake yin nazari kan tsarin biyan sa albashi da dai sauransu.
To yanzu haka ana ci gaba da yin Allah wadai da yadda ta kai ga an baiwa hamata iska tsakanin jami'an tsaron farin kaya DSS da kuma jami'an tsaro masu kula da gidajen gyaran hali a wata babbar kotun tarayya da ke Lagos lokacin da aka gurfa dakataccen gonan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya sun sake damƙe Godwin Emefiele tare da yin awon gaba da shi duk wadda belinsa da kotu ta bayar, sannan kuwa ta ba da umarnin ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali na Ikoyi da ke birnin Iko. Lamarin da ya harzuka iyalan dakataccen gwamnan bankin Najeriya, kamar yadda wani ɗan uwansa mai suna Jeje bayyana matakin a matsayin abin ban takaici da kuma keta martabar demokuraɗiyya. Kazalika shi ma wani lauyan kare haƙƙin ɗan adam mai suna Ebun Olusan ya ce yana da yaƙinin cewar fadar shugaban ƙasa tana da masaniyar matakin da jami'an tsaron DSS suka ɗauka, wanda kuma yin hakan ya ɓata sunan gwamnati mai ci.
A ranar 22 ga watan Satumbar bana ne wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano za ta yanke hukunci kan karar da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shigar gabanta na neman ta hana hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano yin bincike a kansa. A jiya ne lauyan hukumar Femi Falana San ya bayyana cewar rigar kariyar da tsohon gwamnan ke amfani da ita ta zo ƙarshe a ranar 29 ga watan Mayun bana. A saboda haka babu wata kotu da za ta iya kare shi ko iyalansa ko kuma waɗanda ya yi aiki tare da su da kawo wani bincike. To sai dai a martanin da lauyan Ganduje ya yi, ya bayyana cewar ba a kai ka'idar da ta kamata ba, sannan kuma an take masa haƙƙinsa na ɗan adam. Gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu dai ta ɗauki matakin yin bincike kan wani faifan bidiyon dala da aka zargi an ga tsohon gwamnan Kano Ganduje na karɓar cin hancin dala daga hannun wani ɗan kwangila, zargin da tsohon gwamnan ya musanta.
To a wani ɓangaren kuma an dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Honorable Awalu Lawan Sha'ibu a Ramfosu daga kan kujerarsa har sai abin da hali yayi. Jaridar Solas Best ta rawaito cewar sanarwar dakatar da shugaban ƙaramar hukumar ta Nasarawa na kunshe ne cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun kansiloli 11 na ƙaramar hukumar. Kansolin sun buƙaci dakataccen shugaban ƙaramar hukumar da ya miƙa raga matafiyar da mulkin ƙaramar hukumar a hannun mataimakinsa Ma'az Abubakar Adamu har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Sun zarge shi da keta dokokin tafiyar da mulkin ƙaramar hukuma da yin almubazzaranci da rashin zama a ofis da sauran wasu laifuka.
A jiya ne kakakin zauren majalisar dokokin jihar Kano Ismail Jibril Falgore ya kafa kwamitocin majalisar har guda 38 waɗanda za su tafiyar da al'amuran da suka shafi majalisar. A zaman na jiya ya kaddamar da kwamitocin kula da fannin kiwon lafiya, sai na ilimi da fansho da kwamitin al'adu da yawon buɗe ido da kwamitin kula da walwalar mata da ƙananan yara da kuma masu buƙata ta musamman, sai kwamitin yaɗa labarai da na ƙorafe-ƙorafen jama'a. Sauran su ne kwamitin sifiri, sai kuma kwamitin bada agajin gaggawa da tallafi da dai sauransu.
Su. A wani ɓangaren kuwa, zauren majalisar dokokin jihar Kano ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗaga likafar asibitin ƙaramar hukumar Kiru zuwa babban asibiti.
To har yanzu dai muna a birnin Kanon Dabon, inda har yanzu zubar da shara barkatai akan manyan tituna da gadoji ke ci gaba da zama ruwan dare a sassan birnin Kano da kewaye. Wakiliyarmu da ta gadi zuwa wasu ɓangarori na ƙwarai birnin Kano ta rawaito cewa tarin shara ya zama abin damuwa matuƙa. Da take zantawa da mazauna birnin Kano, sun koka kan yadda tarin sharar ke kawo cikas ga muhalli.
Daga titi zuwa titi in zaka tsallaka sai ka zagaya saboda sakamakon zuba sharan nan da ake yi.
Suna yawan zuba mana shara, kuma yawanci ma ba ganin su muke ba, sai da cikin asuba suke zuwa suke zuba shara.
To gaskiya majority yara ne suke zubar da wannan shara akan titi.
Sai dai yara da matasa masu sana'ar kwashe shara sun musanta zargin da ake masu na zubar da shara akan tituna ba bisa ka'ida ba.
Mu ba ma zubawa a titi. Ni ina kai shi bakin ruwa, ruwa zai tafi da shi. Akwai masu zubawa, akwai kuma waɗanda ba sa zuba a kan titi. Masu shara suna zubawa, masu gida ma suna zubawa, amma ni ba na zubawa a kan titi. A bola nake zuwa ina zubawa inda ruwa yake tafiya da shi.
Na iba ina muke kaiwa da kuma nan bakin kwata. Ni ma ba na cikin su, inda ake zubarwa can muke kai sharan mu. Ba na zubarwa a titi.
Sai dai idan ba a manta ba, tun da farko hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, REMASAB, ta bayyana mamakin ta kan yadda ake jibge shara ba bisa ka'ida ba, duk da wuraren da aka keɓe domin zubar da sharar.
Lungu da saƙo a cikin ƙwarar birnin jihar Kano an samar da guraren zuba shara. Misali, bayan gida mai martaba sarkin Kano akwai gurin zuba shara. In aka je Wakilin Kudu akwai gurin zuba shara. Da ya kasai yan dabino wanda take duk kusa da wannan gurin ne. A Fage, idan ka bi bayan kwarin Gogau, an tanadi guraren zuba shara sun kai guda huɗu, kamar akwai a layin Kabalu, akwai Fage jikin Islamiyya, shi ma guri ne aka tanada don zuba shara. Mutumin da yake Sabon Gari zai turo shara daga Wulbaro ya zo nan Fage yan Kabalu ya zube domin mu ko mu ɗebe ta.
A wani labarin kuwa, wasu masu garkuwa da mutane sun sace tsohon shugaban kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Usiyele a Abeokuta, Dr. Ayodele Ajayi, tare da mai ɗakin sa da kuma direban sa. Lamarin ya faru ne da ƙarfe 7 da mintuna 17 na yammaci a ƙauyen Ikija a Olodo akan babbar hanyar Abeokuta zuwa Badin a ƙaramar hukumar Odeda da ke jihar Ogun. Rahotanni sun bayyana cewar daga bisani 'yan bindigar sun saki mai ɗakin tsohon shugaban kwalejin, sannan kuma suka tafi da shi tare da direban sa.
To shi kuwa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu da tsohon sakataren jam'iyyar Iyolawa Mishore da suka sauka daga kan kujerunsu a fadar shugaban ƙasa da ke Bila, Abuja. Mutanen biyu sun je fadar shugaban ƙasar ne a tare, kuma an gansu suna cikin annushuwa bayan kammala zaman da ƙarfe 1:30 na rana ba tare da sun gana da manema labarai ba. Sai dai rahotanni sun bayyana cewar ziyarar tasu ba ta rasa nasaba da rikicin cikin gida na jam'iyyar, wanda ya sa mutanen biyu sauka daga kan mukamansu a makon jiya. Kazalika ranar Litinin ɗin makon jiya an ayyana mataimakin shugaban jam'iyyar mai kula da shiyar Arewa, Sanata Abubakar Kyari, a matsayin mukaddashin shugabanta jim kaɗan bayan kammala zaman kwamitin gwanarwar jam'iyyar.
Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Wata kotu a Brussels ta samu wasu mutane shida da laifin aikata kisan kai fiye da shekaru 7 da suka gabata bayan hare-haren ƙunar bakin wake da ya yi sanadin mutuwar mutane 32 a filin jirgin saman birnin da tashar jirgin ƙasa a watan Maris ɗin shekarar 2016. Bayan doguwar shari'a da kuma ɗaukar kwanaki 19 ana tattaunawa kan yadda za a yanke hukunci, alƙalan kotun sun yanke hukuncin akan shari'a. An riga an yanke wa dama daga cikin waɗanda ake shari'ar hukuncin ɗaurin rai da rai a harin da aka kai a birnin Paris watanni baya. An kama wani mai suna Salah Abdeslam mai shekara 33 kwanaki kafin harbin bam a Brussels. A shekarar ta gabata ne aka same shi da laifin kai harin bam da aka kai a birnin Paris na ƙasar Faransa a watan Nuwamban 2015, inda mutane 130 suka mutu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa daga kashi 18.5 zuwa kaso 18.75 cikin ɗari. Mukaddashin gwamnan babban bankin ƙasa CBN Folasade Shonubi shi ne ya bayyana haka ranar Talata bayan taron kwamitin kula da harkokin kuɗi na bankin Abuja. Wannan dai shine matakin farko da kwamitin kuɗi ya yanke tun bayan hawan shugaban ƙasa Bola Tinubu kan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayun bana. Mukaddashin gwamnan bankin ƙasar ya ce ƙara kuɗin ruwan ya taka rawar gani wajen samun matsakaicin hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya.
Za ku Saurari labarin wasanni.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Najeriya na Enyimba da kuma Remo Stars waɗanda su fafata a gasar cin kofin CAF da za a yi. Rahotanni na bayyana cewa an haɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙasar Libya mai suna Ahli Bagza, wanda aka bayyana cewa wasan farko da za su yi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa Enyimba za su yi bulaguro zuwa ƙasar ta Libya domin fafatawa, inda wasa na biyu za a buga a birnin Aba a makon na gaba, yayin da a hannu guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ita ko za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙasar Ghana mai suna Medeama, inda su ma nan wasan farko zagaye na farko na wasanni za a fafata a ƙasar Ghana, inda daga bisani za a dawo a buga a filin wasa na Remo Stars da ke Ikenne.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da tsakar ranar yau da dar Allah, birnin Kanon Dabo da kuma Zaria a Kaduna za su kasance ne cike ne na cida da hadari bisa ma'aunin Celsius na 34, yayin da Sokoto birnin Shehu da kuma Bauchin Yakubu za su kasance cikin cida a bisa ma'aunin Celsius na 34. A kudancin Najeriya, Kalaba, Cross River da Uyo can Akwa Ibom za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da Badun a Oyo da kuma Ikeja can Eko za su kasance cikin matsakaicin sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Nairobi a Kenya zai kasance ne cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 24, yayin da Maraɗa jamhuriyar Nijar zai kasance cikin zafi bisa ma'aunin Celsius na 35.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta yau 23 ga watan Yuli, 26 kenan ga watan Yulin 2013, Majalisar Dattawa ta amince da wani kuduri wanda ya bata damar karɓe ikon Majalisar Dokokin Jihar Rivers. Haka zalika a rana irin ta yau 26 ga watan Yulin 2006 aka dawo da hasken lantarki Monrovia, babban birnin ƙasar Liberia, bayan shafe shekara 15 ba tare da ganin hasken lantarki ba. Shugabar Liberia Ellen Johnson Sirleaf ita ce ta kunna fitilar hasken titi da ke amfani da injinan ba da hasken lantarki a karon farko bayan shafe shekara 14 ana gwabza yaƙin basasa a ƙasar. Daga ƙarshe a rana mai kamar ta yau 26 ga watan Yulin 2013 sauran majalisar dokokin ƙasar Faransa ya janye wata doka wadda ta haramta aibatawa ko kuma zagin shugaban ƙasar, wadda ke aiki tun a shekarar 1881. Haramun ne dai a zagi shugaban ƙasar Faransa kafin janye dokar, kuma wanda aka samu da laifin za a iya cin tararsa. To sai dai gwamnatin ƙasar ta ɗage dokar bayan da kotun tarayyar Turai ta ce dokar ta ci karo da 'yancin faɗar albarkacin baki. Tun da farko an ji cewar ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Kotu za ta yanke hukunci kan karar da tsohon gwamnan Kano Ganduje ya shigar yana neman a hana yi masa bincike kan faifan bidiyon dala a ranar 22 ga watan Satumbar bana. Ana ci gaba da yin Allah wadai kan matakin da jami'an tsaron farin kaya DSS suka ɗauka na sake kama dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Emefiele. Daga ƙetare kuwa an samu waɗanda suka kai harin bam a Brussels da aikata laifi bayan ɗaukar tsawon lokaci ana shari'a.
Tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama shi. Tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama shi, kar maganar kenan a wannan rana ta Laraba daga ita sai Alhamis. Kolawole Omoni shine hadimin da ya tace labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.